Abin da aka yi wa Rarara daidai ne ko aka san haka? Producer Umar Yuki ya aika zazzafin martani ga baki 'yan fim. A yayin da ake cigaba da murnar cin nasarar Abba Gida Gida a Kano, matasa na ta kwasar ganima gami da ƙoƙarin ruguje ginin ofishin Rarara bayan sun kunna wuta a wani ɓangare na gidansa gami da ƙone wasu daga cikin motocinsa da wasu 'yan fim ɗin. Duk da an yi ƙoƙarin fatattakar su, amma sai ƙara tuttuɗowa suke, ko da yake an ce dambu in yayi yawa baya jin mai.
Saboda taurin kai irin na mutane, an hana su sun rushe wajen nan, sun bubbuge gilasan wajen nan, amma an ce su bar shi haka, sun ce ba za su bar shi haka ba, su fa dole wai sai sun rushe. Mutumin nan me ya muku haka? Ai hukuncin da kuka yayi, ga jirgi can ta sama, ga jirgi can ta sama an aiko shi. Ya zo ya duba me yake faruwa ne a ta nan, me ya faru, me ya faru, me ya faru. So gashi nan dai mutane suna ta ƙara yin jifa, za ku gansu gashi suna ta jifa ta wajen, wasu suna ta celebrating, amma gama fa, amma har yanzu dai mu muna ta wajen. Gashi can suna ta yi. Allah Ubangiji ya mai masa da alkhairi, shi kuma Allah ya taya shi riƙo. Amin summa amin.
Nan kai tsaye da kuke gani tatin tatin ce ta Rarara ake ruguje ta. Tatin tatin ce ta Rarara ake ruguje ta, gata nan kai tsaye daga nan jihar Kano, Zoo Road. Ni ne naku Abba, ina kawo muku shi kai tsaye.
Rara don gutsun uwarka, ka ga yadda ake celebration. Kai ne kenan. Dan gindin babarka Rara, ka ga yadda ake salam. Sai ka ci tsinin gindin babarka.
Rarara! Gindin uwar baban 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 ka dan
Sai ke ta yi uwarka. Dan mai cin uwarka. Kamar waƙa.
Sai dai a yayin da suke ganin abin da aka yi wa Rarara ya dace domin shi ya jawo kansa, wasu kuna ganin hakan bai dace ba a mutunce da addinance. Cikin waɗanda suka nuna rashin jin daɗinsu kan wannan ta'asa da aka yi wa Rarara ɗin, har da wannan babban lauyan Bulama Bukarti, inda ya wallafa a shafinsa na Facebook cewa hakika waɗanda suka ƙone gidan Rarara san ba su kyauta ba, kuma sun aikata mummunan laifi a dokar Allah da kuma dokar ƙasa. Lalle ne 'yan sanda su tabbatar da cewa sun binciko su kuma sun gurfanar da su domin su girbe abin da suka shuka. Zage-zagen da Rarara yake yi da kuma laƙabawa wasu mutane sunan banza wanda Allah ya hana ba daidai ba ne, amma tunda da baki yayi sai a rama da baki ko kuma a kai ƙararsa gurin hukuma. Wasu daga cikin 'yan TikTok ma sun bayyana ra'ayinsu kan abin da aka yi wa Rararan, yayin da wasu ke ganin hakan ne daidai, wasu ko na bayyana akasin haka.
Malam Dauda, yanzu nake samun labarin abin da yake faruwa, ko in ce abin da ya faru kai. To alhamdulillah, daidai kenan. Ban ma fara cin gutsun uwar ku ba tukun. Abin da aka yayi daidai, su ci gaba da cin durin uwarku. Yauwa. Sa'annan kuma sauran muna tura muku saƙo, dan saƙon zai fi saurin zuwa ta nan. Wallahi tallahi mutum ya da gaske ya bar Kano. Kun san kan wallahi ku da gaske ku bar Kano one by one, sai mun dinga muku wani cin durin uwarku. Tsakanin mu da ku ba daga kafa, ba daga kafa. Na rantse da girman Allah, mutum in ya kuskure ya fito muka ido biyu da shi, sai mun ci kutumar ubansa. Tun wuri ku fara tattara ku ina ku ina ku bar Kano. Shine babu wani mahaluki da ya sama ya hana mu ci durin uwarku. Tun wuri ku fara haɗa ina ku kai. Daman jira muke a bayyana, mu fara fitowa muna turo muku saƙonni kafin mu zo. Shine.
Haba dan Allah, magana ta gaskiya, abin da aka yi wa Rara yau a Kano, wallahi ba a kyauta ba. Ya za ku yi masa haka? Ba ku bar shi da raɗaɗin kayan da aka yi masa ba, kuma sai ku je gidansu ku faffasa kaya ku ƙona, har da fito da kaya wai a matsayin ganima. To wallahi idan tunaninku wai kun yaka dan ku ɓata masa rai, wallahi Rara ya riga ya sama. Saboda duk wata ɓarna da aka yi masa, wallahi tallahi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu wallahi sai ya bashi ninkin ba ninkin. Shi wannan shi ake kira da gobarar titi a Jos. Ci gaba ta kai shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini, Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace, kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba, bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen Samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale, Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
Duk producer Umar UK mai kamfanin UK Entertainment wanda zazzafin sako ya aika ga 'yan fim ɗin da ke goyon bayan jam'iyyar APC, inda ya haɗa musu haddata maguzawa kan goyon bayan abin da suka san Kanawa ba sa so don kawai biyan buƙatar kansu. Wannan sako na sako babu ƙarya, domin mafi akasarin 'yan fim sun yi jam'iyyar APC, inda har suka kasu gida biyu, da gidan Rarara wanda ɗan Katsina ne da kuma gidan Abdul Ahmad wanda ɗan Neja ne, wanda dama daga mafiyan nasu ma duk sun fito ne daga wasu makwabtan jihohi, inda suka yi amfani da ɗaukakar su wajen bawa jam'iyyar da ke da gwamnati gudunmawa, wanda sai kalilan ne irin su Abba da Mustapha Garzali Miko, Alhaji Sheshe, Sani Danja, Alhaji Ta da sauran tsirarinsu su ne suka yi Abba gida gida. Ga dai saƙon takwaran nawa.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. A sunana Umar UK, kamar yadda kuka sani, ni ne mai kamfanin UK Entertainment. To, Abba ya ci zaɓe, Kwankwasa ya dawo, the king is back. Sannan ina kira ga 'yan uwan masu shirya fina-finai don gutsun uwar duk wani dan wanda ba dan Kano ba wanda yake shirya fim da ya zo ya miƙe ƙafa yake ganin shi ya isa ya canja Kano ko kuma ya sa a canja Kano. Ba ku da wani amfani a wajen mu. Kun zo mun muku rana, kun zo ba ku da ko sisi, kun zo ba mu kyankyame ku ba, mun muku komai, mun sa ku a fim, mun ɗaga ku, Allah ya ɗaga ku, mun muku komai da kuɗin mu, amma ku zo kuna yaƙar mu akan abin da muke so na alkhairi. Wa'annan mutanen ba sharri ne, ba ma san su. Kuna zuwa kuna tallata su, kuna cewa su za a yi, su za a yi. Mun muku shiru ne saboda muna da inda muke so mu je. To mun zo, ba wanda za mu daga kafa don gutsun uwar duk wanda ya mana ba daidai ba. Kwankwasiya ake a Kano. In mutum ba kwankwasiya yake bai tafi garin su ya kafa tasa kingdom din. Wannan mutanen masu arziki na Kano su suka yi Kano addu'a ta yi albarka, ta yi jama'a. Shi yasa kowace sana'a kake yi, in baka zo Kano ba shiru ne kai. To dole ba za mu bari yan iska su lalata mana jarinmu ba. A duk wanda zai zo ya miƙa wuya, ƙofa a buɗe take, ba mu rufe ƙofar tuba ba. Manya-manyan mutane a tarihin musulunci da suka bayan an gama yaƙin Uhudu, an gama Badar, sun yi daddawo an karɓe su. To mu ma ba wanda za mu ki karɓa, kowa ya zo muna buƙatar sa. Amma wallahi duk wanda ya ce ba dai zai yi ba daidai ba, zai ga ba daidai ba don uwarsa kowa yi shi. Kano ta Kwankwasa ce, kuma mun fara, mun fara, mun fara. Shekara 50 za a Kwankwasa zai iya mulkin Kano in Allah yadda. Ba wani shege, duk kuma wanda ya daga murya. Kun zo kun yi investment a garuruwanku, kuna samun arziki. Rijistar ka ta banza ta Kano, bayan investment kake tafiya garinku kana yi. Ta ɗauki. Investment kake yi, kake koma garinku kake yi. A nan Kano ka ban mu kana financing yan iska da yan daba. Akwai wanda ya isa ya samu stadium, ya samu ɗaukaka, ya yi ƙarfi in bai shigo Kano ba? Kowa ya tafi garinsu ya ja layi ya gani za a san shi ko kuma zai karbu. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a.
Wanda mai anan mece ce makomar 'yan fim ɗin da sana'arsu a Kanan da suka nuna wa gwamnatin kyama saboda su wacce ke kai za ta dawwama, duk da ita ma gwamnatin tsangwamar su take yi in dai baka da uwa a gindin murhu. In dai aka ce za a saka musu da abin da suka yi, to fa lamarin ba zai musu kyau ba. Ko da yake daga can zaben Hausa sun fara wankan tsarki. Al'atwok wanda a da za mu iya cewa 'yan fim yana gaba-gaba wajen hidimtawa Kwankwaso, daga ƙarshe ya yi gajen haƙuri kan wasu ƙorafe-ƙorafe da ya bayyana suka yi sanadiyar barin shi tafiyar. Ya koma gidan Gawuna wanda miliyan 1 ce ta raba su, ita ma suka zo suna ta faɗa da abokin sana'arsa mazaje a kanta. Da jin Abba ya ci zaɓe, ya ɗauko tsofaffin bidiyoyin tallan Kwankwason da ya yi yana taya shi murna, wanda hakan ya zama masa abin magana. Wasu na bashi da rabo, wasu na ya riga ya ɓata rawarsa, wasu ko na rashin haƙuri bai yi ba.
Madugu kafar ka kafar mu madugu.
A fito a gama kawai.
Madugu kafar ka kafar mu madugu.
Oga jiran ka muke kawai.
Madugu kafar ka kafar mu madugu.
Tafiya zami kawai.
Madugu kafar ka kafar mu madugu.
Kaɗan mu. Kai a hirɗin kuna daɗe ina gaya muku arna maza kashin ƙurungun kura Kwankwasa sai jan karen da ya zagogi. Baba ga wanga zamani ba wani ba, in har ga kaɗan siyasa ƙasar gaba shi da suna babba kila gwangiwa mai dice daji shi dai. Ko mazan jiya sun san Kwankwasa namijin gwanki da ɗabale mazan yau mata haka yaka ganin 'yan maza kamar 'yan mata. Kashe mutum a gawarta ma ko wata rama ka kai shi kasa ya zama gawa, siyasa cikin ta ba a sa maka lada. Shin me kake jira ga mayu sun kewaye mu sun mana zobe ga matsakiya a hilin daga. Yanzu ina maka kuka ba kukan tuwo ba, ba na hura ba, kukan jihar mu kara ga bayi suna kirarin banza. Do Kwankwasa sai kogo, dodo Kwankwasa sai kogo.
Mai jiya ta yi bare yau dubi irin babbar rigar da ya sanyo.
Abba Kabir Yusuf.
Dogon aljihu ne na dala ya kwaranyo.
Abba Kabir.
A masallaci akwai Abba.
Abba gida gida.
Makarantu ma akwai Abba. A kasuwanni ma akwai Abba. Ofis.
Alamun na nuna dai wuni za a kwana ana wannan murna, domin ku har yanzu daga waje ƙaran mashina da kaɗe-kaɗen murna ne ke tashi. Da fatan Allah ya ba wa Abba ikon yin adalci.
Salamu alaikum. Baka ne ma. Kotu a matsayin ka nawa kuma? Goggo, wannan ko waye wannan? A gane shi ba. A la wala la. Sannan ki ga. Sannan goggo, haba goggo. To goggo yanzu abu aka zaɓe cikin Salama goggo. Eh. Ya haƙuri goggo, ya haƙuri goggo, ya haƙuri goggo. Ya goggo.
Wani kaya sai amala ke ɗauka Kwankwaso, kaki gudu sa gudu mazan fama Kwankwaso, kangin na zarta za ka ke Rabi'u Kwankwaso, wani yaƙin zarta ke kara Rabi'u Kwankwaso. Tashi kaɗai ya zo da Kwankwaso, in ka ji ana amar matsa giwa ta iso.